Ƙarfe 6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da ƙasar Chadi, ƙarfe 5 agogon GMT da Ghana. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Litinin 3 ga watan Rajab shekara ta 1445 bayan hijirarfiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 15 ga watan Janairu shekara ta 2024 miladiya. Sunana Aminatu Muhammad, ga takaitattun labaran. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya kafa Majalisar Dattawan Kano KEC a matsayin majalisar bayar da shawara ga gwamnatin jihar Kano. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar a ranar Asabar, inda ya ce an naɗa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da Malam Ibrahim Shekarau da kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje duk suna ciki. A nan kuma an ƙaddamar da littafi kan rayuwar marigayi Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege da kuma rayuwar amininsa wato Hafiz Abdallah Mai Ambato tare da ƙasidunsu. Taron ya gudana ne a jiya Lahadi, wanda kuma manyan mutane suka sami damar halartar taron domin tunawa da rayuwar marigayin. A halin yanzu Najeriya ce ƙasa ta shida a Afirka a arhar mai a faɗin nahiyar Afirka, kuma ita ce na 22 a faɗin duniya a ƙididdigar da aka yi zuwa ranar 1 ga watan Janairun shekarar 2024. Ƙasashen Iran da Libya, waɗanda dukkansu mambobi ne na ƙungiyar masu haƙar man fetur na duniya OPEC, su ne a kan gaba a matsayin na ɗaya da na biyu a ƙasashe da ake sayar da man fetur mafi arha a duniya. A nan ma dandazon magoya bayan jam'iyyar NNPP da gwamnan jihar Kano sun yi tururuwar fitowa a jihar Kaduna, yayin da ayarin motocin Gwamna Abba Kabir Yusuf suka zo domin wucewa. Abba Gida Gida ya kasance ɗaya daga cikin gwamnoni huɗu da suka halarci zaman kotun ƙoli a Abuja gabanin yanke hukuncin ƙarshe a shari'o'in zaɓen gwamnoni, ya zaɓi bin hanyar mota zuwa jihar Kano. Gwamna Bala Muhammad na jihar Bauchi ya ce kwana 7 ya kasa barci saboda jiran hukuncin kotun ƙoli kan zaɓensa. Bala Muhammad ya shaidawa magoya bayansa cewa barci ya gagare shi ne saboda ƙullin da wasu tsofaffin shugabannin jihar suka je suka yi a fadar shugaban ƙasa da nufin a ƙwace kujerarsa. 'Yan sanda sun kama wani jagoran 'yan bindiga mai suna Rabi'u Yusuf, wanda aka fi sani da Rabe, a babbar kasuwar Tunga Malam da ke ƙaramar hukumar Paikoro a jihar Neja. Kwamishinan 'yan sandan jihar Sholu Ebenza ya ce jami'an rundunar sun kuma kama Rabe ne a yayin da yake tsaka da hada-hadar kasuwanci a babbar kasuwar jihar. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran. A madadin wanda ya tace labaran ya zo gare ku, Abubakar Murtala Ibrahim. Ahmad Murtala Ibrahim ya sada ni da ku. Suna na Amina Tarmamar su nake cewa mu kasance lafiya.